Kuma na manta, amma kada ku manta fa. Muna nan, ina nan ina daɗa gaya muku fim ɗin nan namu mai take Gidan Dambe yana nan zai fito, kuma ina son sanar da ku muna tare da jarumai. Bari ku ji, muna tare da Abale, muna tare da su Tijjani Asasi, Kana Bara kenan a cikin shirin A Duniya. Sannan muna tare da su Aisha Humaira, muna tare da su Ummi Ibro, za ku ji ana ce mata Ummi Ibro ta cikin Kwana 90 ɗin nan. Duk muna nan tare da su. Muna nan tare da su, fim ne na rana aka shirya mana, in Allah ya yarda an kusa a fara saka shi. Daraktan mu, babban darakta kenan, Ilyas Abdulmumin Tantiri ba, da shi da mabiyinsa Aminu S Bono, su ma kuma ne musu fatan alkhairi a koda yaushe. Yawwa, na gode. Yawwa, kai. Ai na ji daɗin kasancewa da na yi a cikin wannan shiri namu mai take Gidan Dambe. Saboda duk muna tare da su Baba Ari, dama fim ne aka yi shi kamar irin na mahaifinmu aka ce, kuma sai aka saka ni a matsayin shi. Eh, yanzu dai kan na cika ku da wani surutu. Zai fito in Allah ya yarda nan da ba daɗewa ba, ba fa da jimawa ba fa, ba wani lokaci za a ja ba, za ka gan shi zai fito kuma za ku gani. A nan za ku tantance, nan za ku gane. Na gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu, ga jarumin mu, saƙonni da kuke tutturowa, saƙo gaba ɗaya yana zuwa gare shi. Ya ce to bari a bidiyo a sanarwa da masu kallo da saurare yana tare da ku, sannan duk fatan alkhairin da aka yi masa yana ji kuma yana jin daɗi, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu masu kallon wannan tasha tamu ta DZ Hausa TV. Ina godiya 100% wacce ba ta misaltu ba, saboda ina jin saƙonninku kuma ina gani. Gaskiya na gode sosai da sosai saboda ina ganin saƙonnin da kuke turo min, addu'a da kuke yi wa mahaifina, sannan kuma ni ma ake yi min. To ina nan tare da ku in Allah ya yarda, kuma ina tare da ku, ina muku fatan alkhairi. Na gode sosai da sosai. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu Hannafi, saƙonnin da kaga ana tura maka, ya ka ji a ranka da ka gani wannan ya ce yana ma fatan alkhairi, wannan ya ce kuna kama da marigayi, wannan ya ce muryar ku iri ɗaya da marigayi, wannan ya ce kowa dai da abin da suke cewa, musamman garin Saudiyya da Nijar da ƙasa tamu Najeriya da Ghana da Ethiopia da London da America, duk sun turo saƙonni sosai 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 a kanka. To yanzu me za ka ce da saƙonnin da ka ce kana musu fatan alkhairi, amma ya ka ji a ranka yayin da aka tutturo waɗannan saƙonnin kake karantawa, wane farin ciki ka ji a ranka?
Gaskiya farin cikin da na ji gaskiya ba zai misaltu ba, saboda na ji daɗi ne yadda ba zan iya misalta shi a zuciyata ba. Daɗin da na ji shine na ga saƙon an yi wa mahaifina addu'a, ni kuma in dai za a ga abu nawa to sai an ce Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifinka. To ni kuma wannan abu yana faranta min rai sosai da sosai, kuma in ga an yi min fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba da sa'a da nasara. To wannan abun ba ƙaramin faranta min rai yake ba, kuma kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya shige mana gaba akan al'amuranmu. Na gode, na gode sosai da sosai.
Assalamu alaikum jama'a. Masoya na na faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na koda yaushe, muna nan tare da ku in Allah ya yarda. Masoyana na kudu da arewa, gabas da yamma, har na sama da ƙasa, duk muna nan tare da ku. Barkanku da sallah, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kuma ina so ku ci gaba da samu a cikin addu'a yadda kuke yi wa mahaifina addu'a, ku ci gaba da yi mana ita in Allah ya yarda muna nan tare da ku. Ina muku barka da sallah 100%. Muna nan tare da ku. A ci nama a hankali, kar a je a cire haƙori. A ringa cin nama dai a hankali. Dan saboda in ka ci shi da zafi zai iya maka illa. Ka nemi dabinonka ko ka nemi garin kwaki. In kuma babu, ka nemi 20 ɗinka ka je garzaya wajen mai kemis ka nemi fulajin saboda maganin gudawa. A dai ci shi a hankali. Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na gode, na gode.
Nan a matsayina na mai gadin gidan nan, wannan yaya da kake ta zuwa kullum ka dinga neman sa, ko lokacin na hana ya fito ko na abu ka dinga jin haushi na, to ba fa ɗan gidan ba ne.
Wa?
Shi ɗin dai abokin
Abokin nawa kace ba dan gidan Alhaji ba ne gidan da kake gadi?
Ba abin da ya dan Waye ya gaya ma?
Ya zaka ce ba ɗansa ba ne ba?
Cin arziki ya zo yi.
Ba ɗansa ba ne?
Kakansa ne yake wanki da guga a gidan. Da haka da ya mutu kakan nasa shine ya da gidan namu yake da zama. Amma ɗan iska ne kawai, kara zuba ne, banza ne shi. Ɗan iska ne.
Abokin nawa?
To ka tambaya ka ji. Me za ka tashi daga ba 'yan sanda ne? Ashe nan ka biyo ne abun nan. Wallahi yanzu nan.
Ba 'yan sanda ba ne, 'yan kokara ne, ubanka za ka ci.
Me aka yi?
Abin da ka gaya masa duk a kunne na, ina bayan ka ina ji. Dan Kaɗan ne ma ban sheme ka ba, billahi la ilaha illa huwa.
Laɓa kake yi? Eh?
Kai, ni kake ga haka?
Yanzu dan Allah ka ji? Dan Allah.
Ka ga gidan nan.
La ila dan Allah da annabi.
Kai, haka kai sai ka ce kwai.
Wallahi wayo Allah na sallah ne, wallahi askin sallah ne. Ya wai kamar za ka min aski. La ilaha illallah. Kuma ta wani wallahi ai ya wallahi na daina. Na daina.
Duk abin da ka ga ina ji kaɗan ne wallahi. Billahi la ilaha illa huwa ban sheme ka da wannan.
Wallahi wallahi ban mu sallama da gidana ba.
Kai, ba zan haƙura ba ma. Billahi la ilaha illa huwa.
Da Allah da.
Wani sandan. Munafikin banza, munafikin huɗu. Yake motsatse. Da ka tsaya da ka ci ubanka wallahi. Haba, a ce munafurci yayi yawa? Ni ɗan iska duk bai san ina jinsa ba. To gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To za mu haɗu da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ga maka za mu haɗu. Ka kiyaye ni. Eh, na ga maka. Motsatsen banza, motsatsen huɗu.
Wannan baƙin ma ba baƙi ba ne a ciki.
Kala kala ne shi abun ne haka.
Eh wallahi.
Wani ya fi wani maiƙo ko?
A'a, baƙi dai.
Baƙi, wani ya fi wani baƙi.
Kaga wannan ai bai baƙi ba.
Dilewa ko?
Mm.
To me yasa ba kya fasa shi ta ƙasa? Saboda kar ya ringa lalata kaya.
Mm. Mutan gidan
A rayuwa fa shi kansa wannan makeup ɗin fa aiki ne, Hauwa'u.
A'a. In ba dan na iya ba ma da wa zai yi?
Alhamdulillah. Kasancewar daman abin mutum da aikin shi ya fi.
Mm.
Kin gani yanzu da wani da kuɗi in kika haɗa shi da wannan makeup ɗin naki bai tsayawa ya ce ya kike yin sa koya.
Mm.
Amma yanzu kin gani da ɗan jarida ya gani ko kuma ya zai san cewar ga yanayin da kike abinki a hankali cikin nutsuwa.
Mm.
Amma wajen sana'a da an fito kuma sai kiga an juye, an birkice, an zama wani kala daban.
Mm.
To haka Allah yake abincin shi ko?
Mm.
To godiya muke yi.
Allah ya taimaki tana.
Wallahi Allah.
Sai godiya kuma yana ba mu.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah a cikin lamarin shi. Wallahi. Aikin mutum ya bar sha mai kai ko da ba nasa ba ne.
Mm.
Haka ne?
Dan ma abun baya da baƙi sosai.
Ni na ga alama sai gogawa kike ta yi, kike ƙara gogawa. Yanayin abun bai gamsar da ke yadda kike so ba.
Mm. Ina da wani baƙin kawai ban ɗauko baƙin ba ne. Ban san wanne na ɗauko ba ne yanzu.
Amma ba irin wannan rayuwar fa kina ɓadda kama, Hauwa'u, saboda sakamakon da kin yi wannan shigar ba su gane ki in kika wanke kika yi komai kika dawo normal civilian.
To ai haka ake so kullum mutum. In dai son samu ne ka rinƙa ɓoye kanka.
Haka ma rayuwar take. Saboda na farko mutum ne kai mai jama'a, kuma ala kulli halin kowa so yake ya ganka. Wanne irin fahimta ne za ka fito mai da ko kuma wata irin bajinta. To da ya ga ka fito a rikiɗewarka ya san kai ne. Kamar yadda ya saba gani cikin talabishin, YouTube, sauran channel channel daban. Amma da aka ce maka normal salon mutum yake kawai cikin manyan kaya, to daman duk wanda ka shigo ka sani za a san kai ne fa. To haka aikin namu yake. Kin ga aikin malam daban da na boka. Kasancewar da wanda za su sa normal kaya su ringa shooting suna acting, duk inda suka shiga ba a gane su. Amma mu kin ga da yake mu kayan mu da kayan datti ne, ba a gane mu, ɓatarwa muke yi. Sai mu Sai mu yi Allah godiya.
Na samu yayi ɗan yi baƙi ko?
Yayi baƙi. Alhamdulillah wannan kam sai dai ƙasa ƙasa da gefen can.
Yayi. Yawa miƙon gwaggwaron nan in gwada in gani.
To ya kamata aiki ɗan gwada shi mu gani abin da ya kamata. Ko zai miki sannan sai mu samu. Eh, yauwa Hajjaju. Kin ga wannan abin an fito carar maɗagar. Haka za mu yi acting ɗin, mu yi shooting ɗin haka.
Bari in ɗau.
Misali, ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Da zarar an ce la ilaha illallah. Ga Hannafi ɗan gidan marigayi, shi ma ka san yanzu fim yake, dan Allah mu je mu ɗan yi hoto da shi, mu ɗan yi selfie. Yaya kana ba su lokacin ka ko ba ka ba su?
100%, saboda ai ni ina jin daɗin haɗuwa da su 100%, saboda ni in muka haɗu ina jin daɗi ne sosai, saboda me? Saboda ana za a ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Alhaji, kuma kai ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka kamar yadda ya ɗaukaka Alhaji. Wani abun yana faranta min rai a koda yaushe in ji an yi min addu'a kuma shi ma an masa addu'a. Saboda ko hoto na ma aka saka ko ni na saka sai an yi masa addu'a, ba ma ni ba. Kaga ina jin daɗin wannan abun 100%.
Ka ce kai dai ba za ka wulaƙanta masoyanka ba, da zarar sun ganka sun ce la ga wane, za ka ba su lokacinka 100% kenan?
In Allah ya yarda.
To Allah ya ƙara mana masoya, ya shige gaba ya yi jagora.
Amin. Amin.
Yanzu ba ɗan wani abu da za ka ɗan yi wa masu kallon ka, ɗan wani abu da za su ce yes, ya iya acting ɗin.
Wani abu da zan musu?
Eh.
Ni da fuskata?
Eh.